Ministan Raya Al'adu da Yawon Buɗe Idanu ta Tarayyar Najeriya, Hannatu Musawa, ta yi gargaɗin cewa jam'iyyar APC za su fuskanci matsaloli a zaɓen shekarar 2027. Za ku ji cewar 'yan kasuwar sayar da wayoyi na Farm Center da ke jihar Kano sun koka bisa rushe musu wajen da suke gudanar da kasuwancinsu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar Hukumar Tarayyar Afirka ta jaddada goyon bayanta ga gwamnatin Jamhuriyar Nijar. Haka kuma za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun cunkoso na jama'a a matsugunin wucin gadi na ƙasar Mozambique sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a ƙasar. Wannan da makamantansu dukkaninsu za su zo muku a cikin labaran namu na wannan lokaci tare da ni, Ali Musa Aliyu. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran. Wani mai sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya ya bayyana cewa rashin samar da haɗin kai da rabuwar kai a tsakanin jam'iyyun adawa, musamman a jam'iyyar PDP, na daga cikin babbar manufar jam'iyyar APC domin lashe zaɓen shekarar 2027. Ɗan jarida kuma mai fashin baki Ali Abubakar Sadiq ne ya bayyana haka, biyo bayan dakatar da shugabancin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki da wata kotun tarayya da ke jihar Oyo ta yi, tare da tabbatar da ɓangaren shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar. Har wa yau dai daga ɓangaren siyasar, wani mai fashin baki kan al'amuran siyasa, Comrade Gambo Ditol, ya bayyana cewa ko kuma ya ja hankalin gwamnatin jihar Kano da ta kasance mai sa ido tare da jajircewa wajen bibiyar alkawarin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗaukar mata. Wannan dai na bayyana cewa na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar ta Najeriya ta baiwa jihar Kano aikin jirgin ƙasa wanda zai laƙume kimanin naira biliyan 1. Gambo Ditol ya ƙara da cewa da akwai buƙatar gwamnatin jihar da tabbatar da cewa duk wani alkawari da aka ɗauka an tabbatar da an cika shi.
Abu ne mai kyau idan ana kawo irin waɗannan ayyukan, amma dai abin da muke so mu tunasar da gwamna a kai shine akwai irin waɗannan ayyukan waɗanda suna nan tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ba a yi su ba, wanda za ka ga cewa akwai hanya wacce ta tashi tun daga Kano zuwa Maraɗi, wanda a zuwa ciki aka ce za a yi dalar gyaɗa, wanda kuma akwai layin dogon da ya taso tun daga jihar Legas har zuwa Kano wanda aka ce shi ma za a yi shi. Yau ina maganar ta kwana? Bayan haka kuma akwai kago wanda tun lokacin Jonathan aka yi wannan magana cewa akwai kago na kaya da zai riƙa kawo kaya yana ɗiba a nan Kano a Fanisau yana kaiwa irin ƙasashen duniya kuma ana shigo mana. Yau ina magana? Bayan haka idan ka duba akwai durƙushewar masana'antu a nan jihar Kano, wanda za ka ga cewa ita jihar Kano da an santa ita ce cibiya ta kasuwanci na West Africa, wato Afirka ta Yamma. Amma za ka ga yanzu yawanci a jihar Kano an koma dillanci ake, sai dai a kawo kayan a yi dillanci a kai wani gari. Domin abin da muke so shi wato gwamnan jihar Kano ya yi shine ya kamata ya jawo hankalin shugaban ƙasa a dawo da darajar Kano a harkar kasuwanci. Idan ka duba za ka ga cewa a baya muna da manyan kamfaninnika wanda ake gani cewa su ne na atamfofi, wanda ake cewa textile da turanci. Haka idan muka duba harkar wutar lantarki, wutar lantarkin nan a jihar Kano talaka ma ya fitar da rai da wutar lantarki, domin ita wutar lantarki ma za ka ga cewa ko da kuɗinka ma sai da rabonka a jihar Kano za ka iya samu, kuma ita ce ta durƙusar da kamfaninnikan nan. Ya kamata a zo a yi madatsa wacce za a iya samun wuta awa 24. To idan aka yi haka ina ganin za a samu abin da ake buƙata. Saboda wannan harkar jirgin ƙasan tun lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ake ta magana. Idan har za a yi irin wannan harkar jirgin ƙasan, za mu fara kallo ne daga Abuja ko daga Legas a yi shi ingantacce, sai kuma mu a zo a yi mana. Amma yanzu idan aka zo aka ce za a fara irin project ɗin nan ne da za ka ga cewa an fara an tsaya, ba lalle ba ne ma har gwamnatin ta gama shekara 4 ta nan gaba ta gama ma ba abin nan. Domin idan ka duba irin na Dala Gyaɗa da aka ce za a yi dry port ɗin nan, duk irin wannan project ɗin ne, da irin yadda za a kawo harkar jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano, duk irin wannan ne. Ga kuɗin a takarda an fitar, ga aikin, amma sai ka ga cewa aikin ba a yi shi ba ko kuma ana jan ƙafa.
Cunan kuma ministan raya al'adu da yawon buɗe idanu da tattalin arzikin ƙirƙire-ƙirƙire ta tarayyar Najeriya, Hannatu Musawa, ta yi gargaɗin cewa jam'iyyar APC za ta fuskanci matsaloli a zaɓen shekarar 2027 idan ta yi watsi da tikitin Muslim Muslim a sake takarar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Hannatu ta yi wannan gargaɗin ne dai a wata tattaunawa ta musamman yayin da ake raɗe-raɗin cewa Jam'iyyar mai mulki na iya la'akari da sauya tikitin Muslim Muslim wanda aka yi amfani da shi a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Hannatu ta bayyana cewa dai cire Kashim Shettima ko kuma maye gurbinsa da abokin takara musulmi wanda ba ɗan arewacin Najeriya ba zai zama babban ƙalubale na siyasa ga jam'iyyar ta APC, musamman a jihohin arewacin ƙasar. Ministan ta ƙara da cewa dai idan babu musulmai, Bahaushe ko kuma Fulani ko Kanuri a wannan tikitin, hakan zai haifar da cikas. Wannan shine dai gaskiyar yadda mutane ke tunani. Haka kuma ta jaddada cewa siyasa a arewacin Najeriya ta tsaya sosai, tana gargaɗin cewa yanke shawara ba tare da cikakken fahimtar yanki ba ka iya jefa ƙasar a cikin wata matsala. Haka kuma ministar dai ta al'adu ta bayyana cewa wadda ta fito daga asalin jihohin arewa kamar Katsina da kuma jihar Kano da Kaduna da Kebbi da Jigawa da Zamfara da jihar Sokoto suna da fahimtar siyasa a mataki mai zurfi sosai. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta shirya taron manema labarai domin tunawa da ranar duniya ta cututtuka wadda aka yi watsi da suna NTDs Day, wanda ta gudana a shekarar 2026, da kuma ranar kuturta ta duniya haɗi da ranar cutar sankara ta duniya, tare da ƙaddamar da shirin wato Sarmani na biyu wanda gwamnatin jihar Kano ta zaɓi gudanarwa a gida-gida domin baiwa yara magunguna. Taron da ya gudana ne a ranar Asabar ɗin nan, inda kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya jagoranci wannan taron.
Mun yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, sannan muka yi godiya ga mai girma gwamna da yake taimakawa wajen bayar da dukkanin wani gudunmawa da ɗauki ga wannan ma'aikata ta lafiya domin a sama wa al'ummar jihar Kano lafiya ingantacciya. Wannan rana, kamar yadda na faɗa, za mu yi waɗannan bukunkuna wanda an ware 30 ga watan 1 na kowace shekara domin a yi bikin tunatar da al'umma maganar cututtuka wanda aka manta da su. An ware Lahadi ta ƙarshen kowane watan 1, wato Januwari, don a yi bikin tunawa ko kuma faɗakar da al'umma cutar kuturta. Sannan 4 ga watan 2 an ware ta domin kula da cutar daji a duniya gabaki ɗaya. Taken wayannan cututtuka na bana shine su waɗannan cututtuka na mantattu ko cututtuka da aka watsi da su shine a haɗa kai, a yi aiki kuma a raba duniya da wannan cututtuka. Mun rabar da gilasai na ido wanda zai taimaka wa mutane su gani guda 90,000. Sannan mun yi wa ma'aikatanmu 120 bita akan yadda za su gane cutar daji. Mun ƙare wasu 120 bita yadda za su gane cutar shuga, musamman a ƙananan yara, da cutar sankarar jini wanda ake cewa sickle cell disease a jihar Kano. Sannan mun rabar da mashina, 'yan ƙananan na'urori wanda ake yin amfani da su wajen tantance yawan da adadin shuga, sukari da ke cikin jinin mutum, wanda shi ke nuna kamuwa da ciwon suga, guda 50,000 a jihar Kano a wannan shekara ta gabata.
Canan kuma wazirin Ningi, Ambasada Alhaji Shu'aibu Ahmad Adamu FCA FCCA, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP, yayi murabus daga kan mukaminsa na wazirin Ningi kuma babban ɗan majalisar da ke zaɓen sarki a masarautar Ningi. A cikin wata takardar murabus mai ɗauke da kwanan wata na ranar 26 ga watan Janairu, wadda aka aikiwa mai martaba sarkin Ningi Alhaji Haruna Yunusa Muhammad Ɗanyaya, tsohon wazirin ya bayyana cewa ya yi murabus ɗin ne kan yadda siyasa ke ƙoƙarin taɓa kimar al'adun gargajiya a masarautar. Sai dai kuma ya nuna damuwarsa kan yadda wannan umarni na gwamnan jihar Bauchi da ya nemi a rage darajar mukaminsa na shugaban masu zaɓen sarki bisa abin da ya kira dalilai na siyasa. A cewarsa, Ambasada Shu'aibu Ahmad, amincewa da wannan sauyi zai zama tamkar ya saɓawa rantsuwar da ya yi kan kare martabar al'adu da dokokin masarautar na Ningi a lokacin da yake shan rantsuwa. Haka kuma Ambasada dai Shu'aibu ya bayyana cewa ya gode wa tsohon sarkin Ningi Marigayi Alhaji Yunusa Muhammad Ɗanyaya da kuma sarkin Ningi na yanzu mai ci bisa damar da aka bashi na yi wa masarautar hidima. Haka kuma ya gode wa al'ummar Ningi bisa goyon bayan da suka bashi.
Sannan kuma ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da ba da gudunmawa domin samar da ci gaba a wannan yanki. Daga ɓangaren tsaro kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta samar da tsaro ta CJTF ta a jihar Kano ta yi kira ga al'umma da su mayar da hankali kan tsaron unguwanni da ƙara sanya idanu kan abubuwan da ke faruwa a kowane lokaci domin samun zaman lafiya a faɗin jihar. Kwamandan rundunar na CJTF na jihar Kano, Umar Ahmad Baba, shi ne da ya bayyana hakan yayin da ya kawo wata ziyara ta kulla aiki da wannan runduna da kuma gidan talabijin da rediyo na Muhasa.
Mun kawo ziyara wannan gida mai albarka saboda mu zo mu sada zumunci da shugabannin wannan gida da kuma dama da ake bamu waɗanda muke kiran jama'a su mai da hankali akan harkan tsaro. Kuma muna fatan insha Allahu kowa zai mai da hankali da tsaron kansa da na gidansa da na unguwan shi da na jihar mu gaba ɗaya. Mutane dai mu sa ido, harkan tsaro na kowa ne, ba wai ainihin jami'ai ba ne wanda aka ware su ne za su dinga yi, na kowa ne. Mu tabbatar da muna lura da tsaron gidajenmu da na 'ya'yanmu da na mutanen unguwanninmu gaba ɗaya.
Jonata ɓangaren janar manaja ta gidan talabijin da rediyo na Muhasa, Hajiya Aisha Tusle, ta yaba musu bisa yadda suka sadaukar da kansu wajen ba da tsaro a cikin al'umma, inda ta ba su tabbacin cewa dai wato za su ba su dama a wasu shirye-shirye domin wayar da kan al'umma, musamman game da yadda za su kare kawukansu.
Muna fata duk waɗannan ƙudurce-ƙudurce da suka yi, da suka sa a gaba, da suka sa ɗan ba, Allah ya taimake su su aiwatar, musamman ma sa ido akan harkar tsaro a unguwanninmu da kuma jiha baki ɗaya. Saboda mu kuma wannan alaƙa yadda za ta taimake mu shine, da yau sau tari mukan nemi jami'an tsaro mu ji ta bakin su idan muna ƙoƙarin yin rahoto akan abin da ya danganci tsaro nan take. To kaga kusancinsu da al'umma, kusancinsu da jama'a zai ba mu damar mu same su kai tsaye, mu ji bayanai irin na gudumawa da suke bayarwa a harkar tsaro, musamman ma da suka nemi ko za a ba su wasu, a sa su a cikin wasu shirye-shiryenmu. To idan muka zauna za mu tattauna mu ga waɗanne shirye-shirye ne za mu buɗa su shigo su dinga wayar da kan al'umma su san matakan tsaron da ya kamata su ɗauka.
Ƙungiyar Muryar Matan Arewa tare da haɗin gwiwar gidauniyar koyar da sana'o'i ta magajin garin Kano, Alhaji Nasir Inuwa Wada Skills wato Acquisition Center, sun yaye mata marayu akalla guda 55 da suka kammala horon koyon sana'o'i na tsawon watanni 3. Bikin ya gudana ne dai a ranar Asabar ɗin a gidan magajin garin Kano da ke Durumin Iya, yayin da aka gabatar da lambar yabo ta musamman ga magajin garin Kano, wato Alhaji Nasiru Inuwa Wada, bisa gudunmawar da yake bayarwa wajen gina rayuwar mata da kuma matasa. Har wayo dai abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bikin yaya ɗaliban ya gudana a fadar magajin garin Kano da ke Durumin Iya, inda aka gabatar da lambar yabo ta musamman ga magajin garin Kano, Alhaji Nasir Inuwa Wada, bisa gudunmuwar da yake bayarwa wajen tallafawa mata da matasa. Wanda ya wakilci magajin garin Kano, Junaid Nasir Inuwa Wada, ya bayyana farin cikinsa da yadda shirin ya amfanar da mata, yana mai jaddada irin waɗannan shirye-shirye a matsayin abin da magajin garin Kano ke buƙata.
Wannan taro da aka yi gaskiya yana da mahimmin amfani a al'ummarmu, saboda yawanci mata, balle ma marayu da tsofaffi, za ka ga ba su da abin yi, ba su da yadda za su yi, kuma wannan abin zai yi ƙoƙari ya taimaka musu wurin samun abin yi da samun yin abin yau da gobe.
Haka zalika, wasu daga cikin jagororin ƙungiyar sun bayyana murnarsu bisa nasarar shirin.
Wannan abu ne na alkhairi wanda Hajiya Binta Shata ta ƙirƙiro shi, ta zo ta kalli yara matasa marayu, ta yi ƙoƙari ta ba su waɗannan sana'o'i domin su tsaya su dogaro da kansu. Wannan abu ne da gwamnatin jihar Kano take yaba mata kuma take gode mata.
Saƙona ga ɗaliban nan da muka koya musu wannan sana'o'i shine, don Allah, abin da muka koya musu wannan dama ce da suka samu wanda muka yi ƙoƙari muka koya musu sana'o'i, different different sana'o'i.
To alhamdulillahi, muna godiya Fata na, sako na shine su waɗannan ɗalibai da muka koyar su zamo sun riƙe wannan sana'a, kar ba wai an koya musu ba ne su je su zauna, a'a, su yi ƙoƙari su tallafa wa kansu.
Su ma wasu daga cikin matan da suka amfana da horaswar, musamman marayu, sun bayyana jin daɗinsu da godiya.
Ina mai nuna godiya da farin ciki da wannan ƙungiya ta Muryoyin Matan Arewa. Allah ya ƙara haskaka ta, Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Muna miƙa godiya ga wannan ƙungiya, sannan kuma muna yi wa magajin gari shi ma godiya da ya tallafa mana muka yi wannan abu. Mun gode sosai, Allah.
A yayin taron, shugabar ƙungiyar Muryar Matan Arewa, Hajiya Binta Mukutar Shata, ta bayyana cewa manufar ƙungiyar ita ce ƙarfafa mata ta hanyar ilimi, sana'o'i, tare da yin kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su ƙara ba da gudunmawa domin ci gaban al'umma.
Na a ce manya 'yan kasuwa, masu gwamnati, masu hannu da shuni su dinga shigowa ana wannan program ɗin da su na tallafa wa marayu. Program ɗin kamar me? Koya sana'o'i, ya kasance an koya sana'o'i kamar 44 local government ma marayu da mabukata domin su dogara da kansu. Don yanzu ba wani abin da za ka yi domin ka dogara da kanku sai ka tsaya akan sana'a. Sana'a, ka tsaya akan abin da ka ƙware da shi, to shine za ta taimake ka. Wannan sana'ar ba za ka buƙaci komai a gurin kowa ba, musamman su kansu marayun.
Ƙarshen rahoton kenan, Murasan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wasu 'yan kasuwar waya ta Farm Center da ke jihar Kano a Najeriya sun koka game da sakamakon rushe musu wajen da suke gudanar da kasuwancin su ba tare da sanin su ba. 'Yan kasuwar sun bayyana cewa akalla an rushe musu rumfuna da tebura guda 500, waɗanda har yanzu ba su kai ga ƙiyasta adadin asarar da suka samu ba. Wakilinmu Mujahid Wada Musa ya haɗa mana rahoto a kan wannan lamari.
'Yan kasuwar wayar ta Farm Center sun zargi cewa wasu mutane ne da ke cikin kunshin tsohuwar gwamnatin da ta gabata waɗanda suka bayyana buƙatar su na tashin su don amfani da wajen suke zargin su ne suka yi musu rusau ɗin, duk da cewar sun ce har yanzu ba su kai ga gano su ba.
Mun waye gari dai mun zo mun tarar da katangar a rushe, wadda yake ba mu san waye wannan aikin ba. To amma mu a iya tunaninmu ba gwamnati ba ce. Kawai dai muna ganin dama akwai wani bawan Allah da wasu wanda suke ƙoƙarin dole sai sun mallaka wa kansu wannan guri tun a wancan tsohuwar gwamnati. To ina ganin ba zai rasa juyin juya hali na siyasa da yanzu mai girma gwamna kuma jam'iyyar APC shine muke ganin suka yi amfani da wannan daman ba da yawunsa ba, suke ganin cewa tuwon su mansu za su yi abin da suka ga dama. Na ganin shine abin da ya sa yanzu muka wayi gari muka tadda wannan guri a rushe ba tare da kayan mu dama ba a gurin suke kwana ba. Muna kai su sito ne, in gari ya waye mu kawo mu sa ɗan dako ya kawo mu kasa kaya, in dare yayi mu kwashe mu mayar sito. To mu dai muna ba mu ji daɗin wannan abu da ya faru ba, tunda mun san dai inda gwamnati ne za a sanar da mu cewa za a yi abu kaza don mu ɗan cire ɗan abubuwan da yake da amfani a gurin don kar a lalata mana.
To ko da wani abu za a zo a yi, bai kamata a zo a ruguje mana rumfa ba, tunda yanzu an jawo mana asara. Kayayyakinmu da aka zo aka ruguje, yanzu mutane duk sun sassace. Ko iya misali katakaye da kwanoni aka zo aka ɗiɗɗibe, ai kaga an dawo da mutum baya. Ba mu kwashe kayanmu ba, an zo an ruguje mana. Kaga wannan ai ba a yi mana adalci ba. So ga su nan mu ba mu san su ba, kawai sun zo suna kwashe mana kaya ba gaira. Yanzu faɗa ma nake ta yi da su, ina musu magana ba za su daina ba, kuma na san ba nasu ba ne. Yanzu ina ta kiran masu kayan, ya kamata su zo saboda irin wannan abun. Ka zo ka kashe kuɗi, ka zo ka yi rumfa, ka yi abubuwa, kuma sannan an zo an ruguje ma, an zo an kwashe ma kaya. Kaga abun akwai tashin hankali a ciki. Don haka muna roƙon gwamnati ta abin da za ta yi a matsayinta na mai adalci, ta yi adalci. Ba zai yiwu ba mun shekara 20 da wani abu a nan wuraren, saboda rana tsaka, saboda wani son zuciya, a zo a ɗau wuri a ba wani.
To har zuwa yanzu dai babu wanda za mu ce muna zargin kowa ne kowa ne, amma dama nan mun daɗe ana takaddama a wurin akan shi wannan filin na bankin manoma, wanda ko akwai oda ma na kotu akan bankin, akan abubuwan da suke gudana. Akwai oda ta kotu a wurin ma, amma kaga duk da haka dai bai hana kuma a zo an zartar da wani abu wanda mu ba mu san me yake faruwa ba. Ta hana gabatar da duk wani activities ko wani aiki a cikin wannan bankin manoma, wanda ana ƙoƙarin yi. Akwai wanda suke so su yi gini a ciki, Wanda gwamnati tana zuwa ta dakatar, sannan kotu ma ta zo ta dakatar da wannan al'amarin. Amma kaga duk da haka dai bai hana kuma masu san wani abu su zo su yi wani abu ba. Akalla a nan wurin muna da rumfuna sun kai 500 ko 550 a nan wurin.
Tuni dai aka tura jami'an 'yan sanda wajen don kare dukiyar al'umma da ba a kai ga rusa wajensu ba. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga ɓangaren da ake zargi da yin ruso ɗin ba. Kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugabancin kasuwar, shin ko tana da masaniyar yin wannan ruso ɗin, amma dai ba mu samu ji daga gare ta ba. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @muhasatbr. Ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cumadala, barkamu da dawowa. Idan muka leƙa daga ƙasashen ƙetare kuwa, shugabar hukumar tarayyar Afirka Muhammad Ali Yusuf ya yi Allah wadai da harin da aka kai filin jirgin saman Hamani Diori na birnin Yamai a ƙasar Nijar, tare da jaddada goyon bayan hukumar ga gwamnatin Nijar. Yusuf ya bayyana cewa dai matuƙar damuwa bisa hare-haren guda biyu a da 'yan bindiga suka kai a filin jirgin saman na Yamai da kuma yadda ƙauyen Bosiye da ke yammacin Nijar, inda suka kashe dai kimanin mutane 30 yayin wannan hari da suka kaddamar. Shugaban ya bayyana cewa dai wannan ɗanyen aiki wani ta'addanci ne da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi suka yi da gangan domin tayar da hankalin fararen hula da kuma lalata ababen more rayuwa. Haka kuma ya jinjina wa jami'an tsaron Nijar bisa yadda suke wato gaggauta mayar da martani, wanda yake taimakawa wajen daƙile dukkanin waɗannan hare-hare da ake yawan kaiwa faɗin ƙasar. Shugaban hukumar na tarayyar Afirka dai ya jaddada goyon bayan ƙungiyar ga al'ummar Nijar, sannan kuma ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa da kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar, inda ya bayyana cewa dai suna ci gaba da goyon bayan jamhuriyar Nijar bisa matakan da take ɗauka na bayar da kariya da kuma tabbatar da zaman lafiya ga al'ummar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun matsanancin cunkoson jama'a a matsugunin wucin gadi da wanda ake zaunar da mutanen da suka rasa muhallinsu sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar Mozambique, yayin da ake ko kuma ake tsugunar da kiyasan ko kuma ake tsugunar da kiyasan mutane waɗanda suka kai akalla 100,000, inda take kira ga al'ummar duniya da su ƙara taimaka mata wajen daƙile waɗannan matsaloli da ke faruwa. Rahotanni sun nuni da cewa dai ambaliyar ruwan ta baya-bayan nan wadda ta afkawa ƙasar ta Mozambique da ke kudancin Afirka ta kashe kimanin mutane 140, kuma kimanin mutane 4,000 ne ko kuma 400 ne suka rabu da muhallinsu. Hukumar kula da masu ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a halin yanzu haka an kiyasta mutane akalla guda 100,000 waɗanda suke cushe a cibiyoyin matsuguni na wucin gadi guda 100 kacal. Haka kuma ta ƙara da cewa dai waɗannan cibiyoyi waɗanda suka haɗar da makarantu da sauran gine-ginen gwamnati, inda kuma ake samun wato matsanancin cunkoso a wannan yanki. Haka kuma hukumar ta ƙara da cewa dai cibiyoyi da dama, musamman ma na yankunan karkara, na fama da rashin keɓewa da rashin wutar lantarki ko kuma makamanci haka da sauran abubuwan inganta rayuwar ɗan adam. Matsalar da hukumar ta bayyana cewa dai na ci gaba da jefa rayuwar mutane a cikin haɗari. Hukumar kuma ta ƙara da cewa dai manyan mata da 'yan mata na fuskantar haɗarin cin zarafi, haka kuma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman da wato na gwagwarmaya na neman taimako kan yadda tsarin matsuguni ba zai wato zai biya bukatunsu na yau da kullum. To da muka leƙa yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, akalla Falastinawa 19 ne aka kashe a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a zirin Gaza, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta da ke aiki a ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta bayyana, inda ta bayyana cewa dai mutane da dama sun rasa rayukansu tare da wasu da suka jikkata sakamakon wannan hare-hare da aka kai. Mazauna Gaza sun bayyana waɗannan hare-hare a matsayin mafi muni tun bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da zango na biyu a tsagaita wuta. An kai harin ne dai kan rukunin gidaje da ofishin 'yan sanda Na ƙasar Hamas a birnin Gaza. Kuma cikin waɗanda dai suka mutu har da fursunoni da jami'an 'yan sanda da kuma ƙananan yara. An kuma samu rahoton cewa dai an kashe wasu mutane guda bakwai 'yan gida ɗaya a kudancin yankin a lokacin da wani jirgi mai saukar ungulu ya kai hari dai kan wato tanti da suke fakewa a cikinsa. Wani mutum ya bayyana al'amarin tamkar yaƙi ne wanda ya sake dawowa a zirin Gaza bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi a ɓangarorin guda biyu. Haka kuma rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa dai tana nazarin rahoton nan, amma dai bata tabbatar da cewa ita ta kai wannan hari wanda wato al'ummar zirin Gazan ke zargin ta da yi ba. To masu kallon mu, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kanis da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar ministan al'adu da yawon buɗe idanu ta tarayyar Najeriya Hannatu Musawa ta bayyana cewa jamhuriya ko kuma jam'iyyar APC za ta iya fuskantar matsaloli da dama a zaɓen shekarar 2027. Kun ji cewar dai 'yan kasuwar sayar da wayoyi ta Famsanta da ke jihar Kano sun kuka bisa rushe musu rumfuna da aka yi ba tare da sanar da su ba. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, mun labarta muku cewar hukumar tarayyar Afirka ta jaddada goyon bayanta ga gwamnatin jamhuriyar Nijar. Haka kuma kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun cunkoson jama'a a matsugunnin wucin gadi na ƙasar Mozambique sakamakon ambaliyar ruwa da ake fuskanta. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa da ku mu kasance lafiya.